Very good. So kamar yadda kake gani, mun creating ɗin wani ƙaramin project ne domin ka fahimci function. Yanda za ka yi amfani da function, yanda kuma za ka yi define ɗin function, kuma ka tsara code ɗinka ya zama mai kyau ko unique. Very good. So kamar yadda kake gani, mun creating ɗin wannan function ɗin, sai muka ce mai calculate result. Ma'ana yanda za ka yi amfani da wannan ƙaramin project ɗin. Misali, let's say mun ba da example ne, misali kamar a ce wani kana yin wata makaranta ne. So a makarantar kana attendance ɗin wani wasu leccoci haka. So sai ka zo wajen fitar, sai aka yi jarabawa wajen fitar da result. So project ɗin zai tambaye ka, ka saka wannan ɗinka, ka sa makin da ka samu a course kaza, sannan ka sa a course kaza, sannan har zuwa course ɗin ƙarshe. Shi kuma sai ya printing, sai ya faɗa maka na nawa ka zo ko grade ɗinka dai a taƙaice. Za ka iya zuwa grade A, grade B, grade C har zuwa grade D har F na faɗuwa kenan. Very good. So kamar yadda kake gani, da farko sai muka zo sai muka yi define ɗin function ɗinmu. So duk lokacin da ka zo za ka yi define ɗin function ɗinka, za ka yi amfani da def, define. So full meaning ɗin shi shine define. Za ka yi define ɗin function ɗinka kenan. Very good. So kamar yadda kake gani, sai muka zo sai muka ce sunan function ɗinmu calculate_result. Very good. So function kamar variable ne. So shi ma idan za ka yi creating ɗin shi ya zama meaningful, sannan kuma idan zai zama kalma biyu, za ka yi amfani da wannan underscore ɗin wajen raba shi guda biyu. Very good. So sannan function akwai lokacin da yake ɗaukar parameter. Very good. So kamar yadda kake gani, wannan open and close parenthesis ɗin da kake gani ana amfani da shi wani lokacin domin za ka iya sa parameter. Function yana iya ƙunsar parameter. Very good. So kamar yadda kake gani, da farko mun zo mun creating ɗin function ɗinmu, mun sa mai suna calculate, kamar yadda kake gani, underscore result. Very good. So sai muka zo muka sa colon ɗin nan. So duk lokacin da ka zo kai creating ɗin function ɗinka, dole za ka sa wannan colon ɗin kamar yadda kake gani. So kana sa wannan colon ɗin, so shine zai ban maka indentation, ma'ana space ɗin nan. So wannan space ɗin da kake gani yana faɗa maka cewa duk wani code da zai zo bayan wannan colon ɗin, so yana ƙarƙashin wannan function ɗin naka kenan. Very good. So wancan function ɗin naka shi ke control ɗin duk wani code da zai zo bayan shi. Very good. Saboda haka dole zai zama maka wannan indentation ɗin kenan, space ɗin nan kenan. Very good. So kamar yadda kake gani, da muka yi creating ɗin function ɗinmu, sai muka zo muka ƙara creating ɗin variable. So variable shi ma sai muka yi creating ɗin variable ɗinmu, sai muka ce mai su name, muka sa mai name. Very good. So mun sa mai name ne kamar yadda ne bayani a variable lecture mu. Na ce duk lokacin da za ka yi creating ɗin variable ɗinka ya zama mai ma'ana. So mun ce mai name ne saboda yana da yanayin alaƙar da abin da muke so mu yi da shi kenan. Very good. Sai muka ce name ɗinmu equal to input kamar yadda kake gani. So kana ganin input, na san kana refreshing memory ka, za ka tuna cewa za mu karɓi bayanan user kenan. Very good. So muka ce input, sai muka ce a cikin input ɗinmu, open and close parenthesis ɗinmu, muka sa quotation ɗin nan namu kenan. Sai muka zo muka ce me? Sai muka ce enter student name. Very good. So shi yasa kaga enter student name, shi yasa muka sa ma variable ɗinmu suna name kamar yadda kake gani. Very good. Sai muka zo muka yi creating ɗin wani another variable ɗin, shi kuma sai muka sa mai marks. Very good. Sai muka ce equal to float. Very good. So a nan gurin me yasa muka yi amfani da float point number? Ina ta bayani amma zan ƙara maimaita. Very good. So mun yi amfani da float point number ne saboda me? Ta converting ɗin string into floating point number. Saboda me? Saboda duk lokacin da kaga input, input dole tana returning ɗin string ne. Very good. Saboda a cikin input ɗin nan dole zaka sa open and close parenthesis, sannan ka sa wannan quotation ɗin, zaka iya sa single quote ko double quote, sannan ka rubuta abin da ke cikin input ɗin kenan. Kamar input, kamar abin da ke cikin input kamar hint ne, alamu ne yake nuna mutum abin da zai yi. Very good. So sai muka ce enter marks score. Very good. So kana ganin an ce enter marks score ɗin nan, ka san cewa lambobi ake so a sa a cikin wannan input ɗin da za mu karɓa. To shi kuma string, shi kuma input yana returning ɗin string ne. String shine rubutu haka, kamar ka rubuta wani abu wanda za a iya gani. Very good. So saboda haka zai converting ɗin wannan string ɗin ne into floating point number. Floating point number a Python shine number da take da ɗigo. Very good. So mun yi amfani da floating number ne, za ka yi amfani da int, amma mun sa floating point number ne saboda ko da number za ta zo 1 point kaza ko 2 point kaza. Very good. So shi yasa muka sa floating point number. To wannan floating point number ɗin zai converting ɗin duk wani abu da ke cikin input ɗin nan into float point number, duk wani string kenan. Very good. Sai muka zo again muka ƙara creating ɗin wani another variable ɗin. So wannan variable ɗin shi kuma sai muka sa mai English. Very good. So kamar yadda kake gani, sai muka ce equal to, shi ma sai muka ƙara amfani da float point number, sai muka ce float point number. So idan ka lura a nan gurin, ina so ka lura da wani abu. Very good. So a nan gurin abin da nake so ka lura da shi, idan ka lura nan ga muna da open and close parenthesis. So ga rufewar shi a nan gurin.
Na ƙarshen nan. So and then sai muka sa input 2. So idan ka lura, zaka ga wannan input ɗin tana cikin wannan open and close parenthesis ɗin na farko, sannan wannan open and close parenthesis ɗin na biyu shine na input ɗin, ita ma tana da nata kenan. So idan ka lura, shi yasa nan za ga rufe open and close parenthesis guda biyu. Very good. Sai muka ce enter English score a nan gurin. Very good. So anan and then sai muka ƙara creating ɗin wani another variable ɗin, shi kuma sai muka sa mai Python, sai muka ce equal to float point number. Sai muka ce, muka ƙara amfani da input, muka ce input wancan float point number ɗin zai converting ɗin input string kenan into float point number. Sabida me? Sabida input yana returning ɗin string ne. Ina ta ƙara maimaita. Very good. So a nan gurin shi ma sai muka sa Python, sai muka ce enter Python score a cikin input ɗin mu kenan. Very good. So kaga a nan gurin mun yi amfani da variable guda uku: ɗaya maths wanda za mu karɓi score ɗin maths kenan, and then ɗaya English wanda za mu karɓi score ɗin English, kamar makin ka na English, let's say kana attending ɗin lecture guda huɗu ne, maths, English da kuma Python a wannan makarantar. Very good. So variable ɗinmu kuma na Python shi ma za mu karɓi input kenan na Python. Very good. So kamar yadda kake gani, sai muka zo domin kar mu sha wahala sosai, sai muka zo sai muka haɗe waɗannan variable ɗin dukansu, da wannan maths ɗin da English ɗin nan da kuma Python. Very good. Sai muka zo muka creating ɗin wani another variable ɗin. Very good. So da muka creating ɗin wani another variable ɗin, kamar yadda kake gani, sai muka yi amfani da open and close parenthesis kamar yadda kake gani, sai muka haɗe, sai muka ce maths shine wancan variable ɗin namu na farko, and then sai muka ce plus English kamar yadda kake gani, wannan variable ɗin namu da biyu kenan, and then plus Python. Very good. Shi ma wancan variable ɗin namu na uku. Very good. Sai muka kulle wannan open and close parenthesis ɗin namu, sai muka sa divide by 3 kamar yadda kake gani. Very good. So shikenan, kaga yanzu ba ma buƙatar maths, ba ma buƙatar English, ba ma buƙatar Python, waɗancan variable ɗin kenan. Yanzu gaba ɗayansu suna cikin variable ɗin mu sabo mai suna average. Very good. So kaga mun sauƙaƙa wannan ɗin mu kenan. Very good. Sai muka zo za mu yi creating ɗin condition. To sai muka zo muna creating ɗin condition. Anan abin da nake so ka lura da shi, idan ka lura zaka ga gaba ɗaya waɗannan code ɗin yana under me? Yana under definition, yana under wannan wancan wannan ɗin function ɗinmu da muka yi creating kenan. So idan ka lura, za ka ga tun daga kan wancan muna da indentation, code ɗinmu yana tafiya clear, sannan kuma ya yi daidai, yana cikin function ɗinmu kenan. Za ka ga gaba ɗaya wannan ɗinmu yana cikin function ɗin ne. Very good. So a nan gurin sai muka zo me muka ce me? Sai muka ce za mu yi creating, za mu yi amfani da conditional statement. Very good. So sai mu yi amfani da if statement. Very good. So a nan gurin amfani da if yana nuna maka kenan za ka yi creating ɗin wani condition kenan. Very good. Sai muka zo muka ce me if, sai muka ce me if average kamar yadda kake gani, wannan variable ɗin muka ce if average, wancan average ɗin kenan da muka aje maths, English da kuma Python, muka yi divide by ɗinsu by 3. Very good. Sai muka ce if average. Very good. If average greater or equal to 17. Very good. So duk lokacin da kai creating ɗin condition, dole za ka sa colon. Very good. So kana sa colon, shi ita ma wancan if statement ɗin ta zama kenan tana da wani abu a ƙasanta, akwai wani abu da za ta yi controlling wanda in an kira ta ita kaɗai take da ikon wannan abun kenan, saboda me? Ta zama condition. To wancan condition ɗin na if statement shi ma kaga ya bar space indentation. Very good. So a ƙasan shi sai muka creating ɗin wani variable, shi kuma sai muka sa mai grade kamar yadda kake gani. A cikin grade ɗin nan sai muka ce equal to A kamar yadda kake gani. Kaga a cikin variable mai suna grade mun aje A. Very good. So ina fatan dai ana fahimta. Very good. So a nan gurin sai muka zo, kaga sai muka dawo, sai muka bai mu amfani da wannan indentation ɗin ba kamar yadda kake gani a nan gurin. So kaga wannan if ɗin tana da indentation ɗinta wannan, and then sai muka bi wancan indentation ɗin, sai muka zo muka ƙara cewa elif. So wannan elif idan ka lura zaka ga tana seti ɗaya da if statement ɗin can ne. So kaga ita ba ta ƙarƙashin wancan if statement ɗin, saboda me? If kaza ya faru, yanzu kamar misali mun ce ne if average greater or equal to 17, daga kan 70 kai ya ƙasa da 70, abin da ya sama zai zama makin ka A ne, grade A kenan, kana matakin grade A. Very good. So elif average again dai wancan average ɗin da muka aje maths, English, Python. Very good. If average greater or equal to 60 kamar yadda kake gani, if average, mun ƙara creating ɗin wani condition ɗin kenan, if average greater or equal to 60 kamar yadda kake gani, shi ma condition ne. Saboda haka mun sa wannan colon ɗin, sai zai bar mana indentation kamar yadda kake gani shi ma a nan gurin. Sai muka ƙara amfani da Exact suna na wancan grade ɗin, shi kuma sai muka ajiye B a ciki, grade equal to B. Very good. Sai muka ce elif again, elif average greater or equal to 50. Kamar yadda kake gani, shi ma ya ban mana indentation. Sai muka ƙara wannan, muka ce grade equal to C, and then muka ƙara creating ɗin elif again, elif average greater or equal to 17, sorry, 45, grade equal to D. Very good. So and then muka ce else. Saboda me? Saboda condition ɗin namu guda nawa ne? Guda gaba ɗayansu guda huɗu ne. Saboda haka na biyar ɗin ba ma buƙatar elif, sai mu ce else grade again dai, grade equal to F, kamar yadda kake gani. Very good. So bari in ƙara bayani a taƙaice a nan gurin. So idan average, dalla dalla kenan, idan average wannan variable ɗin kenan ya yi daidai da 70, daga 70 kai ya ƙasa da 70, to ai printing ɗin A. Elif idan wancan condition ɗin bai cika ba kenan, ya yi ƙasa da 70, to daga 60 abin da ya sama shine greater or equal to. Kaga ya sama kenan amma bai kai 70 ɗin can ba, kai ya ƙasa da 60, shi kuma ai printing ɗin B. And then average dai again greater or equal to 50, shi ma kai ya ƙasa da 50, daga 50 abin da ya sama, amma kai in ya kai 60, wancan na 60 ɗin ne zai ɗauka, wancan condition ɗin na 60 kenan. So shi kuma print C. And then average greater or equal to 45, shi kuma greater or equal to 45, daga 45 abin da ya sama, yana zuwa 50, shi ma ya zama condition ɗin wancan 50 ɗin kenan. So daga 45 kai ya ƙasa, shi kuma ai printing ɗin D. And then me else, duk wani abu da ya rage bayan haka, so ya zama ka faɗi kenan. Idan ka samu maki ƙasa da 45 kenan, so zai yi printing F kenan. Ma'ana shine wancan else ɗin za ta kama kenan, else print F. Very good. So kamar yadda kake gani ɗin nan, very good. Sai muka zo muka yi amfani da if statement, sai muka zo za mu yi printing ɗin wannan result ɗin mu kenan. Sai muka yi amfani da print. Wannan print ɗin shi ma idan ka lura yana duka yana under wannan definition ɗin nan, wannan na wannan ɗin mu kenan, a function ɗinmu kenan. Very good. Sai muka ce print. Very good. So a nan gurin akwai wani abu da nake so ka lura da shi. Sai muka sa print. Daman ka san cewa tana da open and close parenthesis kamar yadda kake gani. Very good. So open and close parenthesis, sai muka ƙara sa me? Sai muka sa colon, sai muka sa single double quote ɗin nan kai, sorry. And then a nan gurin abin da nake so ka lura da shi, sai muka sa wani backslash ɗin nan da kuma n ɗin nan. Very good. So wannan backslash n ɗin nan da kake gani space ne. Very good. So wannan space ne wanda zan yi bayani a ɗan nan gaba kaɗan. So space ne wannan, ana amfani da shi ne idan kana so ka bar space tsakanin wani abu da wani abu a cikin Python coding ɗinka. Very good. Sai muka sa wani dash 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 ne kamar yadda kake gani. Sai muka ce student result, sai muka ƙara sa wannan dash dash ɗin, yana cikin single double quote ɗinmu kenan. Very good. Na saba da cewa single quote, so yana cikin double quote ɗinmu kenan. Very good. Sai wannan open and close parenthesis ɗinmu ya rufe kenan a nan gurin. Very good. So wannan result da student ɗin kawai mun sa shi ne domin ya fito ya ƙawata mana code ɗinmu kenan. Very good. So wannan kamar ado ne. Very good. And then sai muka ƙara amfani da kalmar print, sai muka ce name. So a nan gurin ina so ka kalli kalar name ɗin na farko, zaka gani, zaka ga kalar shi daban. Me yasa ya zama kalar shi daban? Sabida me? String ne shi. Sabida me? Sabida string ne. Me yasa ya zama string? Sabida ga wani double quote nan a nan gurin ya rufe, and then ga wani nan wanda ya buɗe shi da farko. So yana cikin double quote, sabida haka ya zama string. String kuma shine abin da ake so a gani. Kaga wannan kenan zai yi printing akan terminal. Very good. Wannan name ɗin kuma na biyu, sabida haka shi yasa zaka ga ga wata ƴar comma nan ta raba su a nan gurin kamar yadda kake gani. So wannan name ɗin da biyu shi kuma me? Shi kuma wancan variable ɗin ne na farko da muka karɓi me? Da muka karɓi input na farko, sunan ɗalibi kenan, wanda da shi za mu gane sunan ɗalibin kenan. Very good. So wancan variable ɗin ne muka kira shi a nan gurin. Very good. So and then sai muka ƙara cewa me? Sai muka ƙara amfani da kalmar print ɗin da again kamar yadda kake gani. Shi kuma sai muka ce average. Very good. So anan ma ina so ka kalli kalmar average score ɗin nan, shi ma za ka ga variable ne, ma'ana zai fito akan terminal ɗin mu kenan. Very good. Sabida me? Sabida yana cikin double quote kamar yadda kake gani. And then sai muka ƙara yin amfani da comma kamar yadda kake gani a nan gurin. Sai muka kira wannan variable ɗin namu na average, wanda muka aje maths, English da kuma Python, inda muka haɗa variable ɗin can dukansu, and then muka yi divide by 3 ɗin nan. Very good. So and then sai muka ƙara again amfani da print, shi ma muka sa grade. Very good. So sai muka sa grade. Grade ɗin na farko shi ma zaka ga string ne, saboda zaka ga kalar shi ma daban. And then sai muka kira Again dai wancan variable ɗin namu na grade. So a nan gurin abin da ya sa muka sa duka sunan variable ɗin gaba ɗaya iri ɗaya a nan gurin, abin da nake so ka fahimta. Kaga a nan gurin mun kira grade. So za ka ga grade yana containing ɗin A a nan gurin, nan kuma B, nan kuma C, nan kuma D, nan kuma F. Very good. So amfanin nan gurin, idan wannan condition ɗin na 17 average ɗin nan na 70 equal 70 or greater 70, so zai printing ɗin A. Wancan condition ɗin ya cika saboda wannan grade ɗin yana ƙarƙashin wannan A ɗin. Idan wancan condition ɗin ya cika, wannan A ɗin za ta fito. Idan kuma wancan bai cika ba, kaga na biyu, so shi ma again yana da variable mai suna grade wanda shi ma zai printing ɗin B. Shi yasa kaga muna kiran grade duka zai tallying da duka waɗannan variable ɗin tun daga na A har na B har na C har na D har na F. Very good. So duk wanda condition ɗin shi ya cika, yana da variable a ƙasansa wanda yake kamar yaronsa ne, wanda zai yi printing ɗin aikin da yake so yi. Very good. So kaga a nan gurin kowane condition idan ya cika, yana da variable a ƙasansa mai suna A wanda a ƙarƙashinsa yake. Saboda haka shi yasa zaka ga kowanne akwai indentation kamar yadda kake gani a nan gurin. So alama ce ta wannan variable ɗin yana ƙarƙashin elif ɗin nan, elif ɗin nan, elif ɗin nan da kuma wancan if ɗin. Very good. So else shi ma yana da indentation. Wannan yana nuna maka cewa else ɗin nan, wannan grade ɗin yana ƙarƙashin sa. Idan condition ɗin can duka ba su cika ba, else yayi aiki, to grade yana da variable mai ɗauke mai suna grade kuma yana ɗauke da F. Very good. So very good. So a taƙaice kenan. Very good. So bayan duk mun gama waɗannan condition ɗin, mun gama programming ɗin mu, ta programming ɗin mu zai aiki? Very good. So kamar yadda na yi bayani, waɗannan zaka ga gashi nan, wannan duka suna cikin ƙarƙashin me? Suna ƙarƙashin function ɗinmu. Very good. So a yanzu sai mu zo daga ƙarshe sai mu kira function ɗinmu. Ya sunan function ɗinmu? Kamar yadda kake gani, gashi nan sunan function ɗinmu calculate_result. Very good. So yana ɗauke da parameter. Very good. Amma ba mu yi amfani da ita ba. Sai muka kira ba sunan variable ɗin namu a nan exactly. So duk wannan code ɗin da kake gani a nan gurin an yi tun daga nan gurin gaba ɗayan shi, wannan code ɗin da aka yi, idan ba a zo an kira wannan sunan variable ɗin, sorry, so in ba a zo an kira sunan wannan variable ɗin ba kamar yadda kake gani calculate_result ɗin nan, so wannan code ɗin duka ba zai aiki ba, ba zai printing a terminal ba. Amma yanzu muna zuwa muka kira sunan variable ɗin, wannan sunan function ɗin nan namu kenan. Very kamar yadda kake gani calculate_result. So muna kiran wannan ɗin nan. So a nan shine function ɗin nan namu zai yi aiki, zai printing akan terminal. Very good. So bari mu je mu printing mu gwada code ɗin mu mu gani. Very good. So kamar yadda kake gani, gashi nan a terminal. Sai ya ce mana me? Sai ya ce mana "Enter student name". Condition na farko kenan. So let's say bari in sa student name. Let's say bari in sa Lawan. Kamar yadda kake gani, sai ya ce mana "Enter maths score". Very good. So condition na biyu kenan. So let's say a ce a maths na ci 60. Very good. So and then sai na ƙara danna enter, sai ya ce man "Enter English score". So let's say a ce wannan ina da 70 score kuma. Very good. So sai ya ce mana "Enter Python score". Very good. So let's say a ce a Python kuma ina da 90. Very good. So kamar yadda kake gani, sai ya zo ya ce mana student. So a nan gurin abin da nake so ka fahimta, zaka ga wannan gashi nan ya fito, wanda dama na faɗa maka mun sa shi decoration ne kamar yadda kake gani. So shine ya ce mana da dash dash student result. Sai ya ce mana sunan ɗalibin shine Lawan, average ɗin da yake da shi na score shine muna da 73.333, gashi nan wani 33 dai. And then grade ɗin mu, kamar yadda kake gani, grade ɗin ɗalibin shine A, ma'ana ya zo ya samu kamar na ɗaya kenan. Very good. So grade A. Very good. So a nan gurin akwai abin da nake so ka fahimta sosai. A nan abin da nake so ka fahimta shine, misali idan ka lura daga kan wannan 19 ɗin muna da wani space a nan gurin. Very good. So and then kuma nan gurin mun samu 73.333. Very good. So bari mu koma code ɗinmu in yi ma wani bayani yanda za ka fahimta. Very good. So let's say bari mu koma cikin code ɗinmu. Very good. So a nan gurin bayanin da nake so in maka shine, a nan idan ka lura, daman nema bayanin wannan, muna da backslash n ɗin nan. Very good. Wanda mun yi amfani da shi ne, na faɗa maka kamar yadda na faɗa maka, muna amfani da shi ne domin barin space. Very good. So kuma na ce maka ka lura da wancan space ɗin kenan. Very good. So bari mu zo mu yi running ɗin shi. I'm so sorry. So bari mu fara cire wannan backslash ɗin domin mu ga me zai kasance. Sai mu yi running ɗin shi kamar yadda kake gani. So let's say bari in sa duk abin da ya zo raina kawai, just for domin mu gwada ne kawai. Very good. So 40, let's say in sa wani abu.
So let's say shi ma bari in ƙara sawa. Very good. So a nan gurin abin da nake so, idan ka tsaya ka kalla kamar yadda kake gani a nan gurin. So kaga da ya ban mana space tsakanin result ɗinmu na ƙarshe da wannan student under dash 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 student ɗin, amma yanzu kuma ba wannan result ɗin. So kaga za ka ga abin namu bai yi kyau ba, kuma gashi nan dai sai a hankali. So amfanin wannan backslash ɗin. So wannan backslash ɗin, duk a lokacin da ka zo Python programming ɗinka, ana amfani da shi domin a bar space. Very good. So bari mu mai da shi. So ana amfani da shi domin me? Domin a bar space. So bari mu ƙara wannan. So shi ma bari in sa kawai duk abin da ya zo raina. So kamar yadda kake gani, kawai duk abin da ya faru kai. So kamar yadda kake gani, gashi nan yanzu sai ya ban mana space. So da ya ban mana wannan space ɗin, abin namu ya fi kyau. Very good. And then sannan ina so ka fahimci wani abu. And then again ka lura da wani abu. So a nan gurin abin da nake so ka lura da shi. So nan gurin ya ce mana makin ɗalibi 32.333. Very good. So a nan gurin, so nan gurin amfanin wancan kuma, bari mu koma cikin code ɗinmu shi ma. So amfanin wannan divide by 3 ɗin. Very good. So a ce let's say mu zo mu ce wannan divide by 3 ɗin za mu zo mu cire shi. So sai mu zo mu ce za mu cire shi divide by 3. So bari mu gani, let's say divide by 3. So ba sai mun cire shi, bari mu yi commenting ɗin shi. So na san ka san menene comment. Duk abin da kai comment, abin da yake gaban code ɗin kenan ba zai aiki ba. Very good. So wannan comment ɗin da muka yi, kamar wannan code ɗin baya nan kenan. Very good. So zai ɗan fi man sauƙi. Very good. So bari mu zo mu wannan ɗin shi. So a ce ba a yi divide by 3 ba. So sai muka zo muka ce, let's say in ce, bari in ƙarasa sunan ɗalibi da farko. So sai in zo in ce misali 60 kamar yadda ne a farko. And then sai in zo in ce let's say ina da 70 a maths kenan. Sai in zo in ce ina da 90 a Python. So yes, a Python. So idan ka lura a nan gurin, za ka ga again da nan gurin ya zo sai ya lissafe mana duka grade ɗin da muka samu, saboda a farko mun samu 60, a na biyu mun samu 70, a na ƙarshe mun samu 90. Sai ya mana total ɗin score ɗin 220. Very good. So yin wannan ba zai taɓa sa ka gane cewa ɗalibi yana da kamar ba za ka iya gano cewa A Python programming ɗin kai ba zai iya gane cewa wannan A bane ko B ko C, saboda duk ƙanƙantar wannan ɗin ɗalibi zai iya sa mai grade A. Saboda me? Saboda yana haɗe duka course, duka wannan ɗin ne ba tare da bambantawa ba. Very good. Amma yanzu misali, bari ma wani ƙara ma wani misali. Let's say misali a ce wannan, let's say bari in fara sa, sorry, sunan ɗalibin kamar yadda kake gani. Sai in zo in ce misali let's say a maths ina da 25. Yes. Sai na zo misali a English shi ma ina da 25. Very good. So sai na zo again a wannan shi kuma ina da 35 a Python ɗina, a Python course da nake halarta kenan, ina da 35. So kaga wannan kamata yi wannan ɗalibin ya samu F, ya faɗi kenan gaba ɗaya. Very good. So amma kuma zai sa mai grade A. Me yasa ya sa mai grade A a nan gurin? Abin da ya sa mai grade A, saboda ya yi totalin ɗin score ɗin ya kai 80, 85, kuma can wancan condition ɗin da aka ƙirƙira cikin Python programming ɗin ya gaya mai daga 70 abin da ya sama, so a yi printing ɗin grade A. Wannan condition ɗin ne a cikin wannan ɗin. So kaga ba zai iya fahimtar wannan cewa wannan ba, saboda shi kuma Python programming ɗin, saboda mun cire wancan divide by 3 ɗin. Very good. So zai dawo, zai kawai duk abin da makin da ya samu duka zai yi addition ɗinsu ne, zai lissafa su ne, wannan a tara da wannan, wannan a tara, total kaza. Very good. So kawai zai haɗe su, so sai ya lissafa ya ba ɗalibi maki. So amfanin wancan divide by 3 ɗin, amfaninsa zai fitar, saboda course uku muke attending. Muna attending ɗin maths, English, Python. So idan ya divide by 3, zai ba kowanne maths matsayinsa, and then daga ƙarshe zai fahimci cewa wannan ya samu makin da ake so gaba ɗaya. So ina fatan kun fahimta abin da nake yi. So a nan gurin bari mu cire wannan comment ɗin da muka sa. So kaga divide by 3 ɗin mu ya dawo. So wannan zai nuna, wannan zai sa Python programming ɗin ya divide by duk wani maki da aka samu tun daga na farko. Let's say mu ce Lawan, kamar yadda kake gani. So mun samu A. Sorry, bari in ƙara maimaita wannan, in ce misali 25 ɗin nan kamar yadda na ce. So sai in ce English shi ma let's say 25 kamar haka. So and then wannan 35. So kaga F za mu samu yanzu. Very good. So sai ya ce mana average score ɗin 34 ne.
And then grade F. Sabida me? Sabida idan ya yi divide by ɗin makin kowanne, ya bashi, ya fitar mai da matsayinsa kenan. Very good. So wannan kenan a taƙaice. Daga ƙarshe, kar ka manta da yi mana like, subscribe da share domin ƙarfafa mana gwiwa ci gaba da kawo maka wannan lecture. Sannan ka je wannan Telegram channel ɗinmu, kai following ɗinmu domin samun source code ɗin wannan lecture da muke kawowa. Sai mun haɗe a Arewa Expert.